Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani bidiyo. To, kamar yadda muka saba kawo muku bidiyoyin hanyoyin ƙaruwa na samun ƙaruwa ta intanet, ba kuma ɗauke da ba masu ɗauke da haɗari ba. So a yau ma mun sake kawo muku sabuwar hanyar samun kuɗi, wanda duka duka yau ne kwana 3 da launching ɗin wannan website ɗin da aka buɗe. A cikin kwana ukun nan akwai mutanen da suka cire kuɗi da dama, dan ba mu tashi ma yin wannan bidiyon ba sai da muka tabbatar da eh, ana biya. So domin tabbatar da ana biyan wannan platform ɗin, daga ƙarshen bidiyon, bayan mun buɗe account mun yi taƙaitaccen bayani a kai, za mu je har gurin da za ka yi withdraw ka gani. Amma idan kuɗinka ya kai 1,000. So ga shi nan kamar yadda kake gani, mutane suna ta samun kuɗi, lambobin waya ga su nan daban daban haka kana gani. So wannan shine asalin website ɗin mai suna Appstar. So idan kana da buƙatar buɗe, akwai referral links a description. Ga shi nan kamar yadda muka rubuta, sai ka faɗa, sai ka je ka yi joining, akwai referral links. So ga shi nan kamar yadda kake gani, ba tare da ɓata lokaci ba, cikin wannan website ɗin yanda za a yi ka samu kuɗi, akwai invite, Google Cash and others. So da farko dai in kai sign up, ma'ana kai register, za su baka kyautar ₦700. So bayan sun baka 700 ɗin nan, sai ka yi referral ɗin mutum ko kuma ka ɗan yi haka wheel na hanyoyin da ake samun kuɗi a ciki, sai ya zama 1,000, sai ka cire. In ka ga dama ka yi withdraw, in ka ga dama kuma ka yi recharging, in ka ga dama ka tura shi kai tsaye zuwa bankin ka. So wannan shine fuskar da za mu yi register. Kamar yadda kuke gani ma, gashi nan an rubuta "Register to get 700". So za ka sa five digit phone number da kuma OTP. Shi wannan OTP ɗin kawai bayan ka sa phone number a saman nan, sai ka danna OTP, za su iya ma message kamar yadda kuke gani. So ku biyo mu mataki by mataki domin ku ga yadda za mu buɗe account ɗin, saboda buɗe wannan account ɗin ba irin na sauran platform ba ne kamar yadda kake gani. So gashi nan bayan mun aika request, mun ɗora phone number, gashi nan sun turo mana OTP. So sai ka yi copy ɗinsa, sai ka sa a cikin gurin da aka rubuta OTP ɗin, shi kenan. Sai ka sa password. Gashi nan kamar yadda kuke gani, mun cike complete. Yanzu abin da ya rage kawai za mu danna alamar register. Gashi nan za mu yi clicking a wurin. So da zarar mun buɗe, za ta ɗan fara loading, sai mu jira network. So gashi nan kamar yadda kuke gani, 500 ɗita successfully ta hau a 700. To bayan ka register, wannan shine asalin dashboard ɗinka. Gashi nan kamar yadda kuke gani da kuma sauran hanyoyin samun kuɗi. So mutane da dama babban burin su na an buɗe website ba su yi bincike a kai ba, kawai burin su ya suna biya ko ba sa biya. To wannan kamar yadda aka yi na Share It Lite an samu katin waya sosai. To a wannan ma ana samun katin waya, don in kuɗinka ya kai kimanin ₦1,000, har transfer sa za ka iya zuwa bankin ka, UBA, Fidelity, su kowane irin banki dai kake da shi. So gashi nan wannan shine gurin da za ka yi withdraw ɗin. So gashi nan kamar yadda kuke gani, yanzu akwai 700 ne a ciki, kuma sun ce minimum withdraw ₦1,000 ne. Gashi nan kamar yadda kuke gani, amma bari mu gwada don ku ƙara tabbatarwa. Gashi nan mun zaɓi 1,000 kuma mun danna alamar withdraw. Gashi nan yana ta loading. So bayan ya gama loading ɗin, zai rubuta ma rubutu kamar haka. Daga baya za ka ga sun nuna ma zaɓi ka cike bank detail. Gashi nan "Please add bank detail", sannan sai a tura ma kuɗin. So gashi nan bank name da bank account number don kowa ya tabbatar. To mun gode. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel tamu, ka danna mana alamar subscribe da kuma ƙararrawa. Mun gode, mun gode.